Sai abu na gaba, dangane da wasu ɗansu abubuwa da suke faruwa dangane da abin da ya shafi tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan ahalus sunna, ko kace 'yan izala, kan abin da ya shafi zaɓe, kan abin da ya shafi siyasa, na waye ya cancanta a zaɓa, kowa za a zaɓa, ko waye ba za a zaɓa ba. To ko shakka babu, wani abun bakin ciki da ɓacin rai yana nan yana faruwa a social media dangane da wani cikin malaman ɗariƙa wanda ake gaya masa Malam Ali Mai Turare, mutumin Adamawa. Wannan mutumin ba Tijjani ne, yana cikin 'yan Tijjaniya waɗanda sanannu ne, duk wanda yake zagayawa a kafa ta social media ya san shi. To ko shakka babu, shi wannan bawan Allah yana yin waɗansu maganganu waɗanda abin mamaki ne. Maganganun da yake kurin, in short, shine shi Malam Ali abin da ya ce, da ya zaɓi ɗan izala ko da 'yan ɗariƙa, yana gaya wa 'yan uwansa 'yan ɗariƙa da su zaɓi ɗan izala gwara su zaɓo arne, kamar yadda ya faɗa kenan. To wannan maganar ba Malam Ali ya fara faɗar ta ba, shi ma gadatte ya gade ta gurin Malam Ɗahiru Usman Bauchi mai rasuwa. Ya taɓa faɗar wannan lokacin da yana raye, lokacin da aka tsaya takara tsakanin Malam Ibrahim Shekarau da Jonathan 2011 ko 2000, yes, 2011, tsakanin Malam Ibrahim Shekarau da Jonathan. Malam Ɗahiru Usman Bauchi ya faɗi wannan maganar, waɗanda suka sani sun sani. To saboda haka abun ba zai baka mamaki ba in ka san waccan, domin shi Malam Ali Mai Turare magabacinsa ya faɗe ta. Amma abinda ya kamata da Malam Ali Mai Turare da sauran irinsu ya kamata su hankalta, muƙaddara lokacin da Malam Ɗahiru Usman Bauchi ya faɗi waccan maganar, wataƙila yana da gaskiya, muƙaddara haka. Amma tambayar da zamu yi Malam Ali Mai Turare, fatawa ba ta canzawa? Yanayi yana sa fatawa ta canza. A misali fa, in Malam Ɗahiru Usman Bauchi na da gaskiya, balantana shi ma a wancan lokacin ba wata gaskiya da yake da ita. Shi yasa kullum muke faɗa, babu wanda ake bi ido rufe, babu wanda in ya faɗi magana ba a tanka masa, kurin haka take, sai mutum ɗaya tal, daga shi ba na biyunsa, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Bayan shi wani bai cancanci irin wannan biyayyar ba. Me yasa Annabi in ya faɗa za a sallama masa? Saboda duk abin da ya faɗa ba san rai bane, daga Allah ne, domin Allah ya ce: "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, allamahu shadidul quwa." Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Allah subhanahu wataala ce baya furuci da san zuciya, duk abin da ya faɗa kurin haka ne, haka Allah ya ce a faɗa. Sannan abu na gaba da zan faɗa shine, Malam Ali Mai Turare da shi da ire-irensa, shin a gurinku duka 'yan izala sun fi kafirai kafirci kake so ka ce? Idan ka ce haka ne, to ya aka yi ka saba wa ɗaya daga cikin manya-manyan bujiman malamanku, shine Professor Ibrahim Makari? Prof Makari a wajensa shi da kansa ya ce a'a, ƙarya ne a zo a kalli 'yan izala a ce musu makiya Annabi. Ya ce ba daidai bane, in ji Prof Makari. Ni na san baka kai Makari ɗariƙa ba, ƙarya kake yi. Makari ya dama ka, ya shanye, ya wuce wajen. In ana maganar ɗariƙa a yanzu a Najeriya, a Afirka, ana maganar Tijjaniya, wallahi in ba a sa Professor Makari ba lissafi bai cika ba. Amma Professor Makari ya ce bai yadda ba, ba za a ce in izala makiya Annabi bane. Sannan kai Malam Ali Mai Turare, mu a wajen mu ƴan ahlus sunna ko ƴan izala, kira mu da sunan yanka, ko ƴan wahabiya kamar yadda kuke faɗa, mu a wajen mu fa ba duk ɗan ɗariƙa bane yake mushriki. Kuma Malam Ali Mai Turare, da kai da ire-irenka, kun sani a cikin 'yan ɗariƙa akwai mushrikai irin su ɗan anti, 'yan wahadatul wujud, akwai waɗanda 'yan kowa Allah. Malam Ali, ba fa mu muka faɗa ba, ku kuke, mutanen ku suke faɗa, 'yan Tijjaniya suke cewa kowa Allah ne. Wai saboda Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Taha ya ce: "Innani ana Allahu la ilaha illa ana." Sai suka ce wannan la ilaha illa ana din yana komawa zuwa kan kai mai magana din, kai ma ka koma Allah. Sannan suka ce Allah na yin tajalli. Wannan dai ina kawo maka ne abinda mutanen ku suke faɗa, kuma akwai shi a rubuce cikin littattafan ku ƴan Tijjaniya, kuma har yanzu ba ku iya korar su daga Tijjaniya ba, su ɗan anti da sauransu. Mai yiwuwa kai ma ko ka imani da irin waɗannan abubuwan da nake faɗa. An gane ai. Saboda haka gaba ta biyu, suke cewa can inda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce yana son ganin Allah, a inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa karra Musa sa'iqa."
Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika. Suka ce falamma tajalla rabbuhu lil jabal, lokacin wai Allah ya tajalli jikin dutsen can na zamanin Annabi Musa. Saboda haka wai Allah na iya yin tajalli a jikin komai, komai din kuma sai ya koma Allah. Duka mutanen ku suna da wannan. Duka wannan ina kawo shi ne irin a gurguje, wanda an shiga cikin littattafai akwai shi a bayan, akwai shi cikin bayanai da manya-manyan waɗansu daga cikin malamanku, waɗansu daga cikin mutanenku suke raya haka. To saboda haka mu da muka ce kowa, da muka ce 'yan ɗariƙa, abinda muke nufi a 'yan ɗariƙa akwai waɗanda biɗa suke yi, akwai waɗanda biɗar su bata kai shirka ba, iyakacin biɗa suka tsaya. Mu anan muka tsaya, ba mu kafurta kowa ba. Amma saboda kai baka da adalci, sai ka zo ka kafurta, ka ce kurin ɗan izala in ya tsaya takara. Tambayar da nake so wa Malam Ali ta gaba, shin Malam Ali, 'yan izala menene ba su yadda da shi ba? Ba su yadda da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba? Idan ba su yadda da shi ba, ka kawo dalilanka. Me yadda da Annabi, me yadda da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallama? Shine kamar yadda malamai suka faɗa, ta'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara wajtinabu ma naha anhu ko ma anhu naha wa zajara wa alla yu'badullaha illa bima shara'a. Malamai haka suka faɗa fa. San Annabi, bin Annabi da Allah ya ce atiullaha wa atiur rasul, suka ce ta'atuhu fi ma amara ni, yi masa da'a kan abin da yake umarni. Yan izala ba sai wa Annabi da'a kan abin da Annabi ba da umarni? In ba sa yi, fito ka zayyana mana. Wa tasdiquhu fi ma akbara, yan izala ba su gaskata Annabi cikin abin da Annabi ba da labari ba, irin su wannan abin da Annabi ya ba da labari cewa yayi Isra'i da Miraji, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Yan izala duka ba sai da irin waɗannan labarukan da Annabi ya bayar ba. Malam Ali, da Annabi ya zo ya ce ana mai wahayi, ba mu yadda ba, shi yasa muka zama arna kafirai a wurinka, mun fa arna. Eh, kar ka manta fa, a cikin yan izala fa akwai waɗanda in zaka ce wai yan izala sun ce yayin Annabi suna wuta, kai baka da adalci. A cikin yan izala, bara in gaya maka wanda kai ka san shi kuma kuna haɗuwa da shi, ni da shi da kai mun sha haɗuwa mai magana a garin Abuja, Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, Allah ya ƙara masa lafiya. A cikin bujiman malaman izala, Malam Asadu yana ɗaya daga cikin waɗanda ba su yadda ba da cewa iyayen Annabi na wuta. Yanzu ko dan saboda su ba za ka yi wa izala kara ba? Eh, wa tasdiqu fi ma wa tasdiqu fi ma akbar wa tinabu ma anhu naha wa zajara. A guji abin da ya Annabi ya yi tsawa, ya yi umarni, ya yi tsawa akai, ya hana. Yan izala ba sa gudun abin da Annabi ya tsawa ya hana, ba sa yi. Wa Allah yi ubadullahi illa bima shara'a, kar ku bauta wa Allah, kar mutum ya bauta Allah ba sai da abin da Annabi ya shari'anta ya ce ayi. Yan izala ba su bi wannan ba. Sannan abu na ƙarshe da zan rufe da shi, yan izala ba su yadda ba da shika-shikan musulunci guda biyar, wanda hadithi ne na Abdullahi bin Umar, in ban manta ba, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda ya ce buniyal islamu ala khamsin: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa tuqimu sala wa tu'tiyaz zakata wa tusuma ramadana wa hajjul baiti man istata ilayhi sabila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi faɗi waɗannan ba. Yan izala ba su yadda da waɗannan guda biyar ɗin ba, amma ka zo ka ce musu arna. To a ƙarshe saƙon da muke aika maka da shi da kai da irin mutanen ka, mu muna nan wallahi ko ɗan izala ya tsaya takara tare da ɗan wannan kai ɗan ɗariƙa, mutumin kirkin da ya fi ɗan izala in ya tsaya takara, wallahi tallahi ni in particular, wallahi ɗan ɗariƙan nan zan zaɓa. A ce ga wani lalataccen ɗan izala ya tsaya takara ko ta shugaban ƙasa ko gwamna ko sanata ko ɗan majalisa, ga wani ɗan ɗariƙa mutumin kirki, ɗan izala lalataccen ɗari, wallahi mu ɗan izala zan yi a wannan kai, ɗan ɗariƙa zan yi, afwan, wallahi ɗan ɗariƙa zan zaɓa. Saboda magana ake ta shugabanci yanzu, ba magana ake ta wani abu ba. Saboda haka wannan kuskure ne, ya kamata ka je ka duba ka gyara. Mu muna son ka gyara ne domin mu gudu tare da kai mu tsira tare. Amma duk maganganu irin waɗannan ba namu ba ne a yanzu. Idan za a yi hankali a gyara, a yi hankali a gyara. In kuma ba za a gyara ba, arewa ga ta nan tana ci da wuta, shikenan a tafi a haka.